Ka sami ruwa mai kyau, ka samu kofi ɗaya, sai ka sa a gaban ka. Idan ka sa a gaban ka, sai kayi wannan aikin don warware sihiri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yan uwa, muna matsa muku da batun ibdalus sihiri. Ibdalus sihiri, wallahi idan sihiri ya kama ka, ba wani abu naka da zai dinga tafiya daidai, hatta ibada. Wallahi hatta ibadar ka ba za ta dinga tafiya daidai ba. Ba taƙamarka kai ja lazimi, kai azkar, kai wannan, kai wannan ba, to wallahi idan sihirin ya danƙe ka, shima ba za ka iya ba. Zai ka ji kasala, sai dai buri, sai dai buri. In ka ji ana magana kana buri, ai so nake in samu dama in tsara in dinga saukan Ƙur'ani kullum, in dinga izifi kaza, sannan kuma sallar dare in dinga tashi, sai dai a baki wallahi. Amma dai ka bar ka ga ka tashi kana yi, ba za ka iya ba. Kasala za ta baibaye ka. Kuma duk sanda ka nufo wani aikin alkhairi wanda zaka samu abu, galibi sai ka ji ka faɗa cikin yanayi na kasala, na cewa bari sai anjima, bari zan yi, bari kaza kaza. To don haka to akwai hanyoyi wanda mutum kuma zai bi su wanda za su bashi dama wannan kasalar ya rabu da ita, kuma ya tsaya ya hau kan ibadan nan da yake so burinsa ya cika. Sannan daidai da harkokinka na kasuwa na saye da siyarwa, shima wallahi tallahi ba za su tafiyan maka daidai ba. Ba komai ne yasa ba. Da kana saida kayayyaki kaza, kana ciniki, ana tafiyar da kaza, yanzu kai ɗin ne, kantin shine, kayan da kake saida su ne, amma kuma haka kawai sai ka juya kaga baka ganewa. Imma an daina siye, imma ana siya, amma kuma yanzu baka morar kuɗin. Abinda ake samu na alhairi a cikin kasuwancin sai ka rasa ina yake tafiya, sai ka rasa menene ke faruwa. To wani abu ne ƙwaya ɗaya ya same ka, shine sihiri ɗin nan da ake faɗa. Kuma shi sihirin nan, imma wani ya zauna ya maka, wanda ana yi, Ƙur'ani ya gaya mana ana yi, hadisai sun gaya mana ana yi tun a zamani mai tsarki ma. To sannan bakin nan Ƙur'ani ya nuna mana akwai shi kuma ana yi, sannan kuma hadisai sun nuna mana bakin nan, wato kambun baka kenan. To sannan kuma jinnu ɗin nan suma Ƙur'ani ya mana zancen su, hadisai sun mana zancen su, sannan waƙi'i ya nuna mana gashi nan, wanda wannan abubuwa dama ba su saɓawa da waƙi'i, Ƙur'ani da hadisi ingantacce. To saboda haka idan mutum ya taɓa abu ɗaya za su taɓa maka, shine su taɓa maka tunani. Suna yin wasu abubuwan saka rashin lafiya, hauka ma, har ma a haukata mutum da shauransu. To amma zaka samu yana daga cikin mafi munin abun shine a rufe wa mutum ƙwaƙwalwa, ya zama ƙwaƙwalwarsa bata tunani mai kyau. Duk tunanin da zata yi ba mafita a ciki. Duk abin da zaka tunani ba za ka samu mafita ba. Kasuwa ta tsaya, bata tafiya yadda ya kamata, kaza kaza, ya za a yi? Tunanin da zata kawo maka farko, ka saki rumfar, ka siyar da kayayyakin, ga wane can yana zuwa Kwatano, ko yana zuwa Benin, Nijar, ko yana zuwa Turki, ko ya tafi Qatar, ko ya tafi Dubai, suna wada, kawai kai ma ka tafi can. Haka kawai ka bi ta, ka je ka kulle nan, sai ka tashi sai ka tafi wannan. Kana zuwa sai kaga ashe kullalliyan al'amari ne, ko kana zuwa sai abun ya kulle da kai, abun bai mafita, sai ya zama gwanda ma sana'ar da ka bari ɗin ka tafi wadda ka tafi. To bayan nan fa ba za ta barka ba. In ka sake wani tunanin, in dai ba wani ne ya maka tunanin lafiyayye, mai lafiyayyen tunani ya sake maka, abin da za a faɗa kenan. To don haka wanda ya tsinci kansa a irin wannan sha'ani, ƴan uwa, abin da zai dinga karantawa wannan zai taimaka maka. Akwai abubuwa da yawa, amma wannan zai taimaka maka. Wannan baiti ka dinga karanta shi 41 a cikin ruwan sha da safe ka sha, ka samu kai sati 3 kana yi. Wa abdaltu sihra sahirina wa makarahum bi'izzati qaharin bihi sihru abdalat. Wannan ƙafa 41 da safe. Allah sai ka tofa a ruwan, sai ka bismillah, sai ka sha. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.